بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وأحسن الهدي هدي محمد، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ‘Yan uwa musulmi masu kallonmu da sauraronmu kai tsaye, da waɗanda za su kalle mu kuma su saurare mu ta kafofin yada bayanai na zamani, kuna kallonmu da sauraronmu ne daga masallacin Markazu Salafiya, number 46 Maja Road, Tudun Wada, Zaria, jihar Kaduna, Najeriya. A yanzu da muke magana kusan ƙarfe 9 ne na safiyar ranar Asabar, wadda ta daidai da 18 ga watan Rajab, hijira na da shekara 1430, wadda ta daidai da 11 ga watan Julai shekara ta 2009. Menene malaman fikihun musulunci tun daga kan sahabbai suka ainihin tabbatar da fatawa game da ainihin wanda ya kashe ran mumini? Gabana nan littafin Sharhul Aqidatul Wasatiyya ce ta Sheikh Muhammad Harras. A idda malamin da ya kawo wannan aya da muke tattaunawa a kai sai ce: وقد ذهب ابن عباس وجماعة إلى أن القاتل عمدا لا توبة له. Daga cikin malaman salaf, malaman farko magabata mutanen kirki, sahabi Abdullahi dan Abbas da wasu manya cikin malaman fikihu sun tafi akan cewa wanda duk ya kashe mumini ko ya tuba Allah ba zai karɓi tuban shi ba, ko ka ce astaghfirullah. Ina son in tabbatar muku da cewa ba a taɓa samun mas'ala wadda laifin ta kai wadda malamai suka taɓa wannan maganar ba tun daga salaf. A ce ka buɗe baki ka tuba, wani malami ya ce sam Allah ba zai karɓi tubanka ba. Wannan ita ce matsala ƙwaya ɗaya, ita ce ta farko kuma ita ce ta ƙarshe. Domin ko gunki ka bautawa in ka buɗe baki ka ce astaghfirullah, malamai sun yi haɗu akan cewa Allah zai gafarta maka. To amma kisan kai fa, Abdullahi dan Abbasin ya ce ko ka tuba babu tuban. Me yasa? Shine ku koma ayan nan dai, khalidan fiha. To sannan dalili na biyu zai bayyana a cikin bayanan nan. Hatta qala ibn Abbasin, kai har ma dai sai da Abdullahi dan Abbasin ya ce inna hadhihi al-aya, ai ita wannan aya wadda take maganar cewa wanda ya kashe mumini zai zauna a wutar jahannama dindindin, min akhiri ma nazal, tana daga cikin ayoyin ƙarshe da suka sauka a cikin Alqur'ani. Wa lam yansikha shay'un, ba a samu wata aya ta biyo bayan ta ta shafe ta ba. Ma'ana aya ce muhkama mu'abbada bi ta'bidil Qur'an. Wannan magana al-Imam al-Bukhari shi ya ruwaito ta a cikin ainihin kitabut tafsir, hakanan al-Imam Muslim ya ruwaito ta shi ma a cikin kitabut tafsir daga cikin littafansu as-sahih. Kun ji abin da ɓangare na farko na manyan malamai daga cikin malaman farko suka faɗi. Sai Malam Harras ya ce wasahihu anna alal qatil huquqan thalatha. A gaskiyar lamari, abin da ya sa waɗancan malamai suka ce wanda ya kisan kai ko ya tuba ba za a karɓi tuban shi ba, saboda duk wanda ya kisan kai yana da nauyi uku ne a kan shi.
Haqqan lillah, akwai haƙƙin Allah a kan shi, domin Allah ne ya halicci wannan rai, kuma Allah bai halatta a kashe wannan ran ba, bai ba da wata doka a kashe ba. Ba ka ga kaza da za ka yanka ta ko wata dabba, sai ka ce mata bismillahi Allahu akbar sannan ka yanka ta. Hamzari kake gabatarwa zuwa gawa, zuwa ga wanda ya halicce ka ya halicce ta, cewa da sunan Allah, wato Allah ne ya sa ni. Sannan wallahu akbar, Allah da ya fi ni ya fi ki shi ya halatta min in kashe ki. In ba haka ba bai halatta ba. Domin tsuntsu da za ka gutsura wuyan shi, kaza ce ko ba kaza ba, tsadda ce da ba a cin naman ta ko kuciya ce, kowane irin tsuntsu ka kashe shi, ka je ka jefar da shi, baka ci naman ba, ba wani amfani kai da shi ba. Hadisi ya zo sahihi a cikin Musnad al-Imam Ahmad da Sunan Abi Dawuda da Sunan Ibn Majah. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce tsuntsun zai zo gaban Allah yana dirga yana tsalle ranar alkiyama, yana cewa ya Ubangiji ka tambayi wane me yasa ya kashe ni, ba cin nama na zai ba. Tsuntsu kenan, saboda ka kashe shi bi ghairi haqq. Tsuntsu wuyan shi na zubar jini, yana Allah ka tambayi wannan me yasa ya kashe ni, ba ci na zai ba. Zalika yawmul haqq, wannan ita ce ranar gaskiya. To kun ji haƙƙi na farko jama'a. Duk wanda ya kisan kai akwai haƙƙin Allah a kan shi, don ya kashe wa Allah halitta. Domin Allah yana da dalilin da ya wannan halittar, yana da dalilin da ya sa wannan halittar ta zama tana da ra'ayi da ɗabi'a irin yadda ta zama. Idan ba Allah ne ya ga wannan ra'ayi da ɗabi'a ya saba mashi ba ya ce a kashe shi, duk wanda ya kashe shi ya kashe wa Allah halitta bi ghairi haqqin. Don haka Allah yana taqadi, Allah na bin shi bashin ya kashe mishi rai. Wa haqqan lil waratha, sannan akwai haƙƙin magada. Suwaye magada? 'Ya'ya, mata, iyaye. Duk wata rashin lafiya da wata larura da wata kunci da yunwa ko kishirwa da wulakanci da wannan ɗa zai samu, wanda da uban shi na da rai ba zai shiga ba, haƙƙin yana kan wanda ya kashe shi. Za ka iya da wannan haƙƙin? Duk sanda wannan mata za ta buɗe baki ta yi kuka ko ta zub da hawaye saboda wani zalunci da ya same ta wanda da mijin na nan da bai same ta ba, wannan da ya kashe mijin shi yake da wannan alhakin. Za ka iya ɗaukar wannan? Wa haqqan lil qatili, sannan kuma akwai haƙƙin shi wanda aka kashe din, haƙƙin wanda aka kashe. Tare da cewa wanda aka kashe ɗin nan, da a ce da kanshi zai baka izinin cewa wane ka kashe ni, shi da kanshi ya ce kuma na halatta maka, na yafe maka, idan ka kashe shi har yanzu Allah Maɗaukakin sarki yana bin ka bashin kayi kisan kai. Ina za mu gane haka? Shi kanshi da aka kashe shin, da ba kashe shi aka yi ba ya kashe kanshi da kanshi, sai Allah ya babbaka shi a cikin wuta saboda ya yi kisan kai, ya kashe kanshi. Ya zo cikin hadisin Bukhari, Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallama ya ce wanda ya sha guba ya kwankwaɗi guba ya kashe kanshi, zai ta kwankwaɗar wannan guba har kiyama ta tashi, zai ta kwankwaɗar ta kuma har zuwa ya wuce wutar jahannama. Wanda ya buga wa kanshi wani makami ya kashe kanshi da kanshi, haka zai ta caka kanshi wannan makami har kiyama ta tashi, sannan daga nan kuma har zuwa wutar jahannama. Wannan shi da kanshi kenan da ya kashe kanshi, shi da kanshi kenan da ya baka izinin ka kashe shi. Ina kuma kai da ka kashe shi ba tare da ya baka izini ba? Ina kai da ka kashe shi ba tare da Ubangijin da ya halicce shi ya baka izini ba? Fa haqqullahi yasqutu bit-tauba. Mala ya ce haƙƙin Allah Yana saraya, yana sauka idan aka tuba. Wannan maganar amsa ce, rabin amsa ga fatawar Ibnu Abbasin, domin Ibnu Abbasin da ya ce babu tuba, abin da yake nufi tuba ba za ta yiwu ba, ko ya yi ba ta yiwu ba. To nan kuma me yasa wasu malamai suka ce in ya tuba ta yi? Na'am, saboda Allah Maɗaukakin sarki yana da ƙa'ida: faman taba fa innahu yatubu ila Allah mataba. Wanda ya ce Allah na tuba, Allah zai saurari tuban shi, Allah zai karɓi tuban shi. Matuƙar ji abin da Akhdar ya ce: wa shurutu taubati annadamu ala ma fata wan niyyatu alla ya'uda ila dhanbin fima baqiya alaihi min umrihi. Ina tabbatar muku da cewa waɗanda suka kashe Malam Ja'far ba su tuba ba, ƙarya suke. Har yanzu a shirye suke da duk wanda zai matsa musu akan sai an tona asirin malam kashe Malam Ja'far, shi ma za su kashe shi. Don haka ba su tuba ba. Ahalari cewa yake wa shurutu taubati an nadamu ala ma fata, yin nadama, wan niyyatu alla ya'uda ila dhanbin fima baqiya alaihi min umrihi, ya kuma ƙudurci niyyar cewa fau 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 ba zai sake ainihin koma zuwa ga wani zunubi ba, ba ma wannan mugun zunubin ba, kowane iri. Daga watanni 3 zuwa yanzu da suka ga an matsa, asirinsu yana dab da ya tono, shine sai suka fara bayyana guilty conscious, sai suna son taro da wani, don Allah mai girma gwamna kaza ya taimake su, suna so don Allah za su zauna da wani, don Allah mai alfarma wane ya taimake su, suna so za su zauna da wani, don Allah His Excellency wane mai alfarma wane ya taimake su, don Allah suna da magana da wani. Me yasa? A wane yana ginin masallaci, don Allah a je a kai mishi taimako. Kwamishina wane, kai ne a gani da yankakken wando da dogon gemu, tafi ka je ka kai musu taimako. Don Allah wane ya daga wurin sai da maganin shi zai siyar, don Allah je ka a ba da kuɗi ko nawa ne a siya, don Allah so ake a zauna lafiya da shi. Me yasa ba a tuba ba kenan? Wanda ya tuba fitowa yake ce jama'a ala fanzuruni, ya ce jama'a ku ganni na yi, amma na tuba, Allah ya yafe ni. In ya so daga nan ya shirya koda menene zai faru. Wannan ita ce tuba ta gaskiya. Domin rashin bayyana da rashin bayyana wanda ya kashe Malam Ja'far, ɓarnarta ita ce za ta iya jawo a afka ma wanda bai ci ba bai sha ba. Ashe wanda ya san yayi abin ya fito ya bayyana kanshi ta fi sauƙi gare shi da kuma alhakin waɗanda zai ɗauka. Saboda hadisin Abu Dauda da aka fita sallar isha, wani ya danne wata mata ya zina da ita, tana kururuwar ihu, sai ya ƙwace. Yana kwacewa sai wani bawan Allah ya zo kanta, lafiya baiwa Allah wane ne? Da ta tashi sai ta ci kwalar wannan. Jama'a suka zo aka yi cincirundo a kan shi, ya ce ya zo kwatatta ne. Aka ce a'a, tun da aka same ka a hannunta kai ne. Tun rantsuwar duniya da salati ya aka ce ba a yadda ba, aka kai shi aka ɗaure a masallacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Bayan an yi sallar la'asar aka tara jama'a za a jefe shi, ya haƙura ya karɓi ƙaddara. Wannan da ya san shi ya zina sai ya bayyana, ya ce ya manzon Allah a sake shi. Ya aka ya ce ai ba shi ya ba, shi ne ga yadda aka yi, ga yadda aka yadda ya ba da labarin nan haka ne. Aka sake shi, jama'a suka yi kukan kura suka cafki wancan. Manzo Allah ya ce ku bar shi, ya tuba tuban da da za a raba shi ga mutanen Madina ya wadace su su shiga aljanna. Me yasa ya bayyana tuba a jama'a a daidai lokacin da ba a afkawa wanda bai ci ba bai sha ba? Za a afkawa wanda bai ci ba bai sha ba. Jama'a kun fahimci wannan da kyau? Saboda haka rashin bayyanawa ko rashin bayyana ko tsoron a bayyana ko tsoron su su bayyana, wannan Duk ba shi ne daidai ba. Dole ne a matsa sai an gano su wane ne suka yi wannan ɗanyen aikin. Ya rage wanne mataki za a ɗauka a kansu. Amma a ja baki a yi shiru saboda tsoron me zai biyo baya ga waɗanda suka matsa suna magana. A 'yan sanda za su kama su su je su firgita su a Abuja. Za a je a yi tacirin wani, a je a sa mai wutar lantarki a bashi azaba. Za a je a ƙona gidan wani, za a je a ƙona ma'aikatar wani, za a je a yi kaza, wani za a yi mai kazafi, wani za a yi mai kazafi. Wallahi tallahi ba gudu ba ja da baya, ba gudu ba ja da baya. To jama'a kun ji, malamai suka ce game da haƙƙin Allah, idan wannan da ya kisan kan ya tuba tuba ta gaskiya, ana fatan Allah ya yafe shi. Wa haqqul waratha yasqutu bil istifa'i fi dunya aw al af. Su kuma magadafa, yaya za a iya kwaranyewa game da haƙƙinsu? Shine a biya su diya kuma su yafe. Diya ta kisan kai na ganganci ta sha bamban da diya ta kisan kai na kuskure, domin kisan kai na kuskure kafara ce ta azumi na wata 2 ko kuma 'yan tabawa. Wannan shine abin da ƙur'ani ya faɗi. Sannan dangin wanda ya kisan kai na kuskure za su biya diyar raƙuma 100 a cikin shekara 3. Wannan shine abin da ya tabbata a ƙur'ani da sunna da ijma'in malamai baki ɗaya. To amma kisan kai na ganganci fa, hukuncin shi shine kisa. Hukuncin shi shine kisa. Wannan mutum ko da ƙwaya ne aka kashe shi, waɗanda suka kashe shin nan kuma ko su wane ne, kuma ko gari guda ne. Saboda kwarto na shigowa kwartanci a wani gida, wani yaro ƙarami sai ya tona asirin shi. Da kwartan da matar da kwartan ke nema sai suka danna yaron suka kashe. Sai Sayyidina Umar ya haɗa su su biyu, da kwartan da matar, sai ya kashe su. Sahabbai suka ce mishi, me yasa bayan Allah ya ce annafsu bin nafsi, ran da ya kashe rai a kashe shi? Umar ya ce gaskiya ne. Ya ce ba wai mutum biyu ba, ko da mutanen Sana'a, wato mutanen ƙasar Yaman gaba ɗaya suka haɗu akan kashe wannan yaron, zan kashe su. Shine gaskata annafsu bin nafsi, domin kisan kan yana komawa ga kowa ne da gwargwadon wanda ya yi shi. Da wanda ya ba da taimako na koda cewa binan yanzu ya binan har aka je aka kashe shi, sanda aka gano wannan da ya kwatancen shi ma kashe shi za a yi. Balle wane ne ya ɗibi kuɗi ya bayar, wane ne ya ɗauko haya kilas, wane ne direban motar, su wane ne suka tsaya wuri kaza suna dubawa, su wane ne suka tsaya wuri kaza suna dubawa, dukkansu sai an kashe su. Wannan ita ce shari'ar Allah. Idan ba haka ba, to sai a samu magada sai su yafe. Rigiji gabji. Idan yanzu aka gano waɗanda suka kashe Malam Ja'far, aka zo aka tona asirinsu a wurin nan, to matsalar ita ce Malam Ja'far yana da wasu 'ya'ya'yan ƙanana waɗanda har yanzu ba su kai shekara 2 ba. Ma'ana waɗannan yaran za a jira nan da shekara 18 ko 20 mai zuwa su balaga su hankali, a nuna musu damejin da aka yi musu bayan an nuna musu waye ubansu tukuna, sannan a kan me aka kashe shi, sannan a ji waɗannan yara za su yafe ko ba za su yafe ba. Kenan babu wata hukumar 'yan sanda, babu wani shugaban ƙasa, ba nan ba, ko mahaifin Malam Ja'far yanzu bai isa ya yafe jinin Malam Ja'far ba, sai dai ya yafe da gwargwadon haƙƙin shi. Ashe matsalar ba ƙarama ba ce. Matsalar ta wuce yadda 'yan siyasa suke neman su wasan kura da ita, su rena hankalin mutane, su mai da ahalus sunna wawaye. Matsalar ta wuce nan. Wa amma haqqul qatil To haƙƙin wanda aka kashe fa, malam ya ce fala yasqutu, shi wannan haƙƙin baya faɗuwa hatta yajtami bi qatilihi yawmal qiyama, har sai sun haɗu da wanda ya kashe shi a filin alkiyama. Wa ya'ti ra'suhu fi yadihi, ya zo da kanshi a rungume a hannun shi. Wa yaqulu ya rab, ya ce ya Ubangiji, sal hadha fi ma qatalani, tambayi wane me yasa ya kashe ni, mene mishi ya kashe ni. A wannan rana kuwa ɗa baya yafe wa uban shi, uba baya yafe wa ɗa, saboda wannan rana ce da kowa ya san cewa in lissafi ya karye mai to wuta zai je. Don haka duk inda yake da wani ragowar canji sai tsaya karɓa abin shi, babu wanda zai yafe wa wani. Jama'a, wannan ƙarashen magana ita ce cikon maganar Abdullahi ɗan Abbas da ya ce wanda ya kisan kai babu tuba. Ta ina baka tuba? Kana nan duniya yana can lahira? Sai ka je ka same shi a can kuma babu yafewa. Don haka ku gaya min yadda wanda ya kisan kai zai fita daga jahannama. Ku gaya min yadda manzon Allah zai cece shi bayan manzon Allah da kanshi ya ce na yi na yi, Allah bani ceton shi ya hana ni. Allah madaukakin sarki ya taimake mu. Idan muka fara sharar fage kuwa dangane da abin da ya shafi kisan annabawa da malamai, sai mu ga cewa shahararren abu ne ga sarakunan gargajiya da ainihin miyagun 'yan siyasa, sannan da mahassada da kuma waɗanda suke bin son zuciya da duk wani wanda bai yadda a kawo gyara ba. To shahararren abu ne kashe annabawa da malamai a tsakaninsu. Annabi Ibrahim ya yi wa'azi ga jama'ar shi, ya wa'azantar da su a daina bautar gunki, a daina bautar taurari da rana da wata, a bauta wa Allah shi kadai. Amma kai co duk ba su ji wannan wa'azin ba. Daga cikin wa'azin nashi ya ce musu, afata abuduna min dunillahi ma la yanfa'ukum shay'an wa la yadurrukum. Yanzu nan kuka rabu da Allah kuke bautar wani abin banza da ba zai amfanar da ku ba. Uffin lakum, kai canku, Allah wadaranku. Wane ne ya ce mai wa'azi ba zai ce tur da kaza ba? Ga Annabi Ibrahim yana cewa al'umma har da uban shi a ciki yana cewa uffin lakum, tur da ku, kai canku, Allah wadaranku. Wali mata abuduna min dunillah, kai co, Allah wadarai, tur da abin da kuke bauta wanda ba Allah ba. Wani ne ya ce ba a condemning, ba a rugurguza, ba a zagin duk abin da ake bauta wanda ba Allah ba? Na'am, sai inda tsoron in kun zagi wannan abin za su dawo su zagi Allah. Amma in ba haka ba babu dalilin da ya hana ku ce Allah wadaran kaza, tur da kaza da ake kaza aikin banza ne. Gashi Qur'ani yana gaya mana Annabi Ibrahim ne, yana daga cikin mutanen da suka fi kowa hikima da iyawa wajen wa'azi, amma cewa yake uffin lakum, kai can ku, walima ta'buduna min dunillahi afala ta'qiluna, ba ku da hankali ne, mahaukata ne ku? Kalu, sai suka ce me, harriquhu, ku kona shi, wansuru alihatakum, ku taimaki allolinku, in kuntum fa'ilina, in dai da gaske kuke to ku yi marmaza ku tashi ku kona shi. Jama'a kun ji, wannan na daga matakan farko na ainihin yadda sarakunan gargajiya da 'yan al'ada da masu shirka suke ainihin wato tayan ma'annabawa don su yi yunkurin kashe su. A wani wurin kuwa Allah ya ba mu labari cewa ya fama kana jawaba qaumihi illa an qalu qutuluhu aw harriquhu. Da Ibrahim ya musu wa'azi babu amsar da suka bayar sai suka ce ku kashe shi ko kuma ku kona shi. Fa anjahu Allahu minan nar, sai Allah ya kuɓutar da shi daga wutar da suka wurga shi cikinta. Inna fi dhalika laayatin liqaumin yu'minun. Lallai waɗannan ayoyi, waɗannan maganganu To abubuwan lura ne ga mutanen da suka yi imani da Allah. Waɗannan ayoyin, jama'a, suna nuna mana duk wani sarki, duk wani mai mulki, duk wani mushirki, duk wani arne ba a shirye yake da ya karɓi saƙon annabawa ba. In ya ga za a matsa mishi da lallai sai saƙon ya bayyana, to zai yunkurin kashe wannan mai isar da saƙon. Yusuf tun yana ƙarami suka yi hasashen me zai zama, mecece manufar shi za ta kasance a gaba, suka yi yunkurin su kashe shi. Menene ainihin suka ce? Cewa suka yi uqtulu Yusufa, ku kashe Yusuf, aw tarahuhu ardan, ko ku jefa shi wata ƙasa, yakhlu lakum wajhu abikum, wadda zai sa ku samu fuskar mahaifinku, wa takunu min ba'dihi qauman salihina. In ya so sai ku ainihin zama mutanen kirki, ku tuba daga baya. Waɗannan su ne tushen Yahudawa. Tushen Yahudawa, duk inda ka ji kisan kai a cikin annabawa da malamai, to wannan ita ce ranar da aka fara yin wannan shawarar. Su ne 'ya'yan Annabi Yaƙub, waɗanda su ne suka waye gari suka zama fitinannu da yawa daga cikinsu daga baya da jikoki. Su ne suke taron farko a nan akan za su kashe ɗan uwansu. Saboda me? Saboda Allah ya yi mishi wata baiwa, kuma suna hasashen zai mishi wadda su kuma ba su da ita. Wannan shine dangane da Musa. Ji abin da Allah ya ba mu labari. Allah ya ce, waja'a rajulun min aqsal madina yas'a. Wani mutum ya zo daga can cikin wannan gari na su Annabi Musa cikin gaggawa. Kala ya Musa, ya ce ya kai Musa, innal mala'a, manyan gari, sarakunan gargajiya da 'yan siyasa da manyan shehunnai da hujubbai, ya tamiruna bika, suna nan su ne maka makirci, suna nan su ne maka kulle-kulle, liyaqtuluka, dan su kashe ka. Fakhruj, ka fita, inni laka minan nasihina, ina yi maka ainihin nasiha. Jama'a kun ji, manyan gari suke kutu-kutu, suke taro akan kashewa, kashe annabin Allah, Annabi Musa. Annabi Musa ya zo da barna ne? Gyara ya zo da shi. Ji wani wurin da aka shiga aka fita, aka faɗi aka tashi a fadar Fir'auna, Musa ya ƙure Fir'auna. Aka gayyato malaman Fir'auna, Musa ya ƙure su, suka dawo suka musulunta. Da Fir'auna ya rasa mafita sai ce me? Wa qala Fir'aunu zaruni aqtul Musa wal yaɗu rabbah, inni akhafu an yubaddila dinakum aw an yuzhira fil ardi al fasad. Fir'auna ya ce jama'a ku banni in kashe Musa, inda gaske yake kiraye ubangijin nashi ya zo ya kare shi. Ina jiye muku tsoron Musa zai canza muku addini ya kawo muku wani sabon addini. Ina jiye muku tsoron Musa zai bayyana barna a bayan ƙasa. Wa qala Musa, shi ko Musa sai ya ce inni uthtu bi rabbi wa rabbikum, ina roƙon Ubangiji, wato ina neman Ubangiji na ya tsare ni, wanda kuma shine Ubangijinku, min kulli mutakabbirin, daga duk wani mai girman kai. Ai maka wa'azi ka ƙi ji. Alkibru batrul haqq wa ghamtun nas. Kin gaskiya da rena mutane shine girman kai. Ka ce wane ya isa ya gaya mun, don haka a kashe shi. La yu'minu bi yawmil hisab, duk wani mai girman kai da bai yadda da ranar sakamako ba. Wa qala rajulun mu'minun min ali fir'auna yaktumu imana. Ashe cikin fadawan Fir'auna akwai wani mumini, amma yana ɓoye imanin shi. A wannan ranar ce imanin zai bayyana. Sai ya ce a taqtuluna rajulan, yanzu nan sai ku kashe mutum, an ya ƙula rabbi Allah, dan ya ce Allah ne Ubangiji na, wa qad ja'akum bil bayyinati min rabbikum, ya zo muku da hujjoji daga wurin Ubangijinku. Wa in yaku kadhiba fa alaihi kadhibu, ku rabu da shi, in ƙarya yake ƙaryar shi za ta bayyana. Wa in yaku sadiqa, idan abin da ya faɗa zai same ku da gaske ne, yusibkum ba'd alladhi ya'idukum, Wasu daga abubuwan da yake gargada ku sai su same ku. Inna Allah la yahdi man huwa musrifun kazzab. Allah baya shiryar da duk wani mabarnaci maƙaryaci. Abin da muka so da ku kenan Kanawa, ku rabu da Malam Ja'far Mahmud Adam. Idan maƙaryaci ne, ƙaryar shi ta bayyana. Idan mai gaskiya ce, abin da yake faɗa muku sai ku ga daga cikinsu sun faru. Amma kuwa kashe bawa dan ya ce Ubangiji na Allah ne, ya zo muku da hujjoji kamar yadda laccan nan za ta zo ta bayyana. Jama'a, Malam Ja'far ɗin nan sai da ya ƙure malaman Kano kakaf ɗinsu da suke jayayya da shi a gaban sarkin Kano. Gaba ɗayan malaman daular Borno, daular Shehu, sai da ya gama ƙure su kakaf da suka kawo ƙara a gaban sarkin Kano aka gayyace shi. Wannan lacca za ta zo ta bayyana haka a yau insha Allahu ta'ala. Hujjoji ya zo muku da shi, ayoyi ne na Alkur'ani, hadisai ne na manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ingantattu, ba tatsuniyoyi ba. Da sai ku rabu da shi, in ƙarya ce za ta bayyana. Yusuf Ali mai aljanu da aka rabu da shi, ƙarya shi ta bayyana ko ba ta bayyana ba? Ta bayyana. Wace irin shirka ce da ƙarya da damfara ta kuɗi wadda Yusuf Ali baya yi? Yayi. Majalisar fadar sarkin Kano da kanta sai da ta tabbatar da cewa kafiri ne. Majalisar sarkin Kano da kanta ta ɗibi malamanta suka tabbatar da cewa kafiri ne. Amma me ya faru? Sai aka ce a rabu da shi. Da aka rabu da shi ba gashi ya lalace ba? Me yasa ba a ce a rabu da Malam Jafar ba shi ma? Idan makaryaci ne, ƙarya shi ta bayyana. Idan mai gaskiya ce, gaskiya ta halinta. Sai dan an san mai gaskiya ce, kuma gaskiyar za ta halinta, kuma ba a shirya a ɗauki gaskiyar ba, ba a shirya a yi gyara ba. Allah ya kiyaye. Wannan ita ce maganar mu'minu ali fir'aun. Amma akwai wata magana da mu'minu ali fir'aun yawa masu mulki. Gata, ya ce: ya ƙau, ya ku jama'ata, lakumul mulku yawma zahirina fil ardi. A yau ku kuke da sarauta, a yau ku kuke da sarautar Kano, ku kuke riƙe da siyasar Kano a yau, ku ne da sarauta. Your Royal Highness, His Excellency, His Eminency, kowane ne, Honorable, shi ne yake cewa: ya qaumi lakumul mulkul yawma zahirina fil ard. A yau kuke da mulki, kun yi ƙarfi a bayan ƙasa. Ku kashe wanda kuka so, ku bar wanda kuka so. Ku taimaki wanda kuka so, ku rusa wanda kuka so. Ku gina wanda kuka so masallaci, ku rusa masallacin wanda ba ku so. Ku naɗa wanda kuka so liman, ku cire wanda kuka so liman. Lakumul mulkul yawma zahirina fil ardi. A yau ku kuke da mulki, Kano ta ku ce, sai yadda kuka ce, yadda kuka yi haka za a yi. Hukumar 'yan sanda a ƙarƙashin ku take, wanda ko ga dama za ku iya bin shi har mafi nisan sahara, ku je ku kamo shi, ku je ku saka shi a prison. Za ku iya kai shi wuri mafi nisa, komai 'yancin wannan wuri, ku je ainihin ku kamo shi. Amma tambayar, faman yansuruna min ba'sillahi in ja'ana? Idan azabar Allah ta zo mana, wane ne zai taimake mu? Idan azabar Allah ta zo mana, wane ne zai taimake mu? Tambayar da muke muku, idan annoba ta afko ƙasarku, waye zai taimake ku? Idan bala'i ya faɗo ƙasarku, waye zai taimake ku? To amma bari ku ji jawabin Fir'auna. Qala Fir'aun ma urikum illa ma ara. Fir'auna was a great philosopher. Ya ce abin nan da na gaya muku shine na ga ya dace da ku. Musa zai canza addini ne. Wa ma ahdikum illa sabilar rashad. Ni kuma na zo ne in shiryar da ku hanya mai kakkiya.
Wa qala allazi amana, muminin nan bai gaji ba, ya ce ya qaumi, ya ku jama'ata, inni akhafu alaikum mithla yawmil Ahzab, ina jiye muku tsoron irin ranakun da suka faru ga wasu ƙungiyoyi waɗanda suka gabace mu, mithla da abi qaumi Nuhi, kamar al'amarin da ya faru ga mutanen Annabi Nuhu, wa Adin da Adawa, wa Samuda da Samud, wallazina min ba'dihim, da waɗanda suka zo a bayansu. Wa mallahu yuridu zulman lil ibad, Allah baya nufin ya zalunci kowa cikin bayi. Wannan wa'azi ne daga Qur'ani, wannan wa'azi ne, saƙo ne daga Allah, ya isa ya isa ga kunnen duk wanda ya cancanta ya isa. Jama'a, kun ji kisan annabawa a fadar Fir'auna, kisan annabawa a majalisar Fir'auna, amfani da ƙarfin mulki na gargajiya da na gurguzu domin a ainihin rufe bakin masu wa'azi, idan kuma sun ƙi to a yunƙurin kashe su ko kuma kore su daga gari. Har wa yau Haruna ma bai tsira ba, domin lokacin da Annabi Musa ya tafi karɓo saƙo wurin Allah ya bar shi shine wakilin shi ga Bani Isra'ila, dawowa Annabi Musa ya samu al'amari ya rikice. Allah ya ce walamma raja Musa ila qaumihi ghadbana asifa, yayin da Musa ya dawo ya samu jama'a sai ya dawo cikin fushi da damuwa. Qala, sai ya ce bi'sa ma khalaftumuni min ba'di, Allah wadaran abin da kuka ɗauka a bayana kuka tsaye da shi a matsayina. A ajiltum amra rabbikum, yanzu gaggawa ce ta same ku game da al'amarin Ubangijinku, wato kuka kasa haƙuri har saƙon Allah ya zo. Wa alqal alwaha, ya zubar da allunan da Allah ya bashi na attaura. Wa akhadha bi ra'si akhihi yajruhu ilayhi, ya kama ainihin wato kan Harun dan uwan shi yana fusga. Qala, sai Harun ya ce ibna um, ya kai dan uwana, innal qauma istad'afuni, wallahi sun fi ƙarfi na ne, wa kadu yaqtulunani, har ma suka kusa su kashe ni. Fala tushmit biyal a'da, karkasa abokan gaba kuma su yi mini dariya. Wala taj'alni ma alqawmi adh-dhalimin, kar ka hada ni cikin mutane azzalumai. Mahallin shahid, wa kadu yaqtulunani, har suka kusa su kashe ni. Ashe in ka faɗi gaskiya ka shiga ka fita, to sai a ga babu makawa, sai me? Sai yunkurin kisa. Annabi Isa ma ba su ƙyale shi ba, domin Allah ce waye fa bima naqadhihim mithaqahum wa kufrihim bi ayatillah wa qatlihim al-anbiya'a bighairi haqq wa qawlihim qulubuna ghulf bal taba'a Allahu 'alayha bikufrihim fala yu'minuna illa qalila. Allah madaukakin sarki ya ce Bani Isra'ila, Yahudawa, yawan warware alkawarinsu da kafircewarsu da suke wa ayoyin Allah da yawan kashe annabawa da suke yi. Na'am, kisan annabawa abu ne wanda ya fara bayyana kamar yadda muka faɗi tun da daɗewa kafin Annabi Musa, tun kafin Annabi Ibrahim, tun da jimawa. Amma al'amarin ya bayyana a cikin Bani Isra'ila kamar yadda za ka zo ka ji ayoyin da za mu yi ta kawowa da hadisan da za mu kawo za su bayyana cewa ba a taɓa samun al'ummar da suke kashe annabawa da manzanni da malamai sannan su je su buɗe shagunansu su ci gaba da kasuwanci kamar ba su yi komai ba. Ma'ana irin abin da mutanen Kano suka yi, su kashe malami, kafin awa 2 kowa ya koma ya buɗe kasuwar shi, an zo an buɗe dandalin siyasa, an ci gaba da harkoki, an manta. Manyan gari babu wanda ya zo wurin jana'iza, manyan gari babu wanda ya buɗe baki a gidan rediyo ko a jarida, babu wanda ya zo ya kawo saƙon ta'aziyya. Duk wani babba da ya taho in ya kuskuren biyowa ta hannunsu ba za su bar shi ba. Wannan ɗabi'ar Bani Isra'ila ce. Allah zai bayyana mana a cikin ayoyin nan yanzu yanzu. Allah yake cewa warware alkawari sai Bani Isra'ila, kafircewa ayoyin Allah sai Bani Isra'ila, wa qatlihimul anbiya, da kuma kisan annabawa bi ghairi haqqin, haka siddan, Wa qaulihim, da kuma bakan magana da suke gaya wa annabawa da masu wa'azi, suke cewa qulubuna ghulf, zukatan mu a rufe suke, ba ma jin wa'azi. Allah ya ce bal taba Allahu alaiha, Allah ne ya danke waɗannan zukata ya rufe su bi kufrihim, saboda tsananin kafircin Yahudawa. Fala yu'minuna illa qalila, dan haka Allah ya musu baki, ba za su yarda da Allah ba sai yan kaɗan daga cikin su. Sannan Allah ya ce wa bi kufrihim, haka nan kuma wani sabanta kafirci da suka yi banda kafircin su na da, wa qaulihim, da wata bakar magana wadda suka sake faɗi ala Maryam, suke faɗinta ga Maryam, buhtanan azima, ƙazafi mai girma da suke cewa Maryam mazinaciya ce. Wa qaulihim, da faɗan maganarsu da suke suna cewa inna qatalna al-masiha Isa ibn Maryam Rasulallah, mu muka kashe Almasihu Isa ɗan Maryam manzan Allah nan. Ma'ana wannan magana izgilanci ce, izgilanci suke yi. Ma'ana mu muka kashe din wannan da ake cewa manzan Allah nan, almasihun nan da ake cewa Isa ɗan Maryam. To da yake Allah bai yarda da wannan maganar ba, kuma ba su kashe shi ba din, sai Allah ya ce wa ma qataluhu, ba su kashe shi ba, wa ma salabuhu, ba su gicciye shi ba, walakin shubbiha lahum, kamannin shi aka ɗiba aka zuba wani. Wa innal ladhina ikhtalafu fihi la fi shakkin minhu, waɗanda suke saɓani game da shi Annabi Isa har wa yau a cikin shakka suke, shin shi ɗin ne ko ba shi ba ne? Allah ya ce ma lahum bihi min ilmin illa ittiba'a dhann, ba abin da suke bi sai zato, ba su da ilimi akan haka. Wa ma qataluhu yaqina, tabbas ba shi suka kashe ba, barrafahu Allahu ilaihi, Allah ya ɗauke shi ne zuwa gare shi. Wa kana Allahu azizan hakima, Allah buwayayyen sarki ne sannan gwani ne. In ba Allah ba, yaushe ma Allah zai bari a rinka kai hari zuwa ga annabawan shi? Amma yana da hikima a cikin yin haka don a gane su waye suke addinin da gaske. Allah Maɗaukakin sarki ya taimake mu. Jama'a, Bani Isra'ila kenan. A wani wurin Allah Maɗaukakin sarki ya sake ba mu labarinsu da tarihinsu na yawan kisan annabawa. Allah ya ce walaƙad ataina Musa alkitaba wa qaffayna min ba'dihi bir rusul. Haƙiƙa mun baiwa Musa littafin Attaura, sannan mun biyo bayan shi da manzanni ɗaya bayan ɗaya. Wa ataina Isa ibn Maryam albayyinat, Isa dan Maryam mun ba shi ainihin wato hujjoji. Wa ayyadnahu bi ruhul quds, sannan mun sa mala'ika Jibril ya karfafe shi yana bin bayan shi duk inda yake. To sai Allah ya dawo yana magana da Yahudawan wancan zamani da na yau da na gobe har tashin alkiyama. Allah ya ce afa kullama ja'akum rasulun bima la tahwa anfusukum mustakbartum. Ya ku Yahudawa, ya ku masu ƙin gaskiya, ya ku azzalimai, ya ku masu danniya, ya ku masu murɗiyar mulki, a ce duk sanda wani manzo ya zo muku da abin da zuciyarku ba ta so sai ku yi girman kai. Fa fariqan kazzabtum, ku ƙaryata wasu, wa fariqan taqtuluna, ku kashe wasu. Wannan ɗabi'ar Yahudawa kenan. Abin da suke so, wani manzo ne zai zo musu da abin da suke so? Ba zai yiwu ba kuma, domin zalunci suke, mulki suke na gurguzu, bid'a suke, kafirci suke. Babu yadda manzo ko zai taho daga Allah ya zo da goyon bayan irin waɗannan nau'in mutanen. A ƙarƙashin wannan, duk wanda ya zo, idan suka ga cewa ba zai bi son zuciyarsu ba, sai su yi shelar cewa maƙaryaci ne. In ba haka ba fa, sai su ainihin ɗauki matakin kisa. Har wa yau kisan annabawa shahararriyar ɗabi'a ce cikin Yahudawa. Allah ya ce wa idza qila lahum aminu bima anzalallah, idan aka ce musu ku yadda da abin da Allah ya saukar, qalu nu'minu bima unzila alaina, sai su ce sam, za mu yadda ne kaɗai da abin da aka saukar mana. Wa yakfuruna bima wara'a, duk abin da ya biyo bayan abin da aka saukar musu sai su ce ba za su yadda da shi ba. Ba Yahude bai yadda da Injila ba, ba Yahude bai yadda da Alqur'ani ba. Wai a ce wasu kawai abin da suka yadda da shi shine saƙon Annabi Musa, shine Attaura. Sai Allah ya ce wa huwal haq, a halin abin da ya biyo bayan nasu din shi ma gaskiya ne, musaddiqan lima ma'ahu, wanda yake gaskata abin da ke tare da su. Idan da gaske ne Yahudawa kun yi imani, masu mulki da 'yan bid'a da duk wani azzalimi, idan da gaske ne kun yi imani da abin da aka saukar muku, falima taqtuluna anbiya Allahi min qablu? Me yasa tun da kuke kashe annabawan Allah in kuntum mu'minina, in ku mu'minai ne? Mun karanto a baya kisan kai ba siffa ce ta mumini ba. In ku muminai ne, me yasa kuke kashe annabawan Allah? Allah ya kiyaye. Kisan annabawa muguwar ɗabi'a ce a cikin Yahudawa. Ji abin da Allah ya ce: laqad sami'a Allahu qawla alladhina qalu inna Allaha faqirun wa nahnu aghniya. Haƙiƙa Allah ya ji bakar maganar da suke mishi, suke cewa Allah talaka ne, su ne wadatattu. Sanaktubu ma qalu. Allah ya ce za mu rubuta duk abin da suka faɗi. Wa qatlahumul anbiya. Ku duba abin da ayoyin nan suke hukunta mana shine kisan annabawa ya shahara cikin Bani Isra'ila, abu ne wanda ya zama rampa, ya yaɗu ko'ina. Don haka duk wani mugun aiki da Yahudawa suka yi, in Allah ya zo zai gargaɗe su game da wannan mugun aikin, sai ya goranta musu da kisan annabawa. Duk wata bakan magana da suka faɗi, in Allah ya zo zai mai musu da martani, sai ya ainihin haɗa musu da kisan annabawa. Gashi Allah ya ji muguwan maganar da suke, kuma Allah zai rubuta ta. Sai ya ce me? Wa qatlahumul anbiya bi ghairi haqqin. Haka kisan annabawa da suke haka siddan. Wa naqulu dhuqu azabal hariq. Sai mu ce musu ku ɗanɗani ƙonanniyar azaba a cikin wuta. Har wa yau kisan annabawa a cikin Yahudawa shahararren abu ne. Don haka na ɗaya daga cikin dalilan da Allah ya saka musu kaskanci da wulakanci. Allah ya ce wa duribat alaihim dhillatu wal maskana wa ba'u bi ghadabin min Allah. Aka ɗora musu kaskanci da wulakanci a duk inda suke a duniya. Don haka sai suka waye gari cikin fashin Allah. Zalika, abin da ya ja musu wannan kaskanci da wulakanci da fushin Allah, bi annahum kanu yakfuruna bi ayatillah, suna kafircewa ayoyin Allah ne. Wa yaqtuluna an-nabiyina bighairi haqq, kuma bighairi al-haqq, suna kashe annabawan Allah ba tare da sun ci musu ko sun sha musu ba. Zalika bima asaw. Allah ya ce wannan shine ɗanyen aikin su. Wa kanu ya ataduna, kuma irin ta'addancin da suke kenan. Don haka masu kisan annabawa babu shakka, babu tantama, 'yan ta'adda ne, masu sabon Allah ne, kuma mugun aiki ne. Rigiji gabji. Wanka wanka, ga ruwa ya ƙare wa ɗan kada. Jama'ar musulmi masu kallon mu da sauraron mu, wannan ƙasar da kuke kallo kuke saurare shine ƙasar na farko daga cikin kasusuwan da muka sa wa taken Ja'afar. Abin da muke ƙoƙari mu nusar a cikin wannan ƙasar ɗin shine wa ya kashe Malam Ja'afar. Don haka wanda da ya ji wannan ƙasar ɗin sai nemi na gaban shi insha Allahu ta'ala. Da wannan muke cewa subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu.